To fa jama'a, wata sabuwa. Lawan Triumph ya ɗebo ruwan dafa kansa, sannan ya jawo wa Izala karatu. Ko da yake wannan abu ne mai daidai, ya jawo an biya wa malaman Izala wa biya karatu. A ƙoƙarin Lawan Triumph na sai ya kare babban shehun Wahabiya Izala Ibn Taymiyya, yanzu ya jawo Sheikh Dr. Shatima Almiskin ya yi karatu. Ya yi karatu. Shi Lawan Triumph ya fito ya bayyana, ya fito yana ƙoƙarin kare Ibn Taymiyya, inda ya bayyana cewa Ibn Taymiyya bai yadda a karanta wa mamaci Alƙur'ani ba. Karanta Alƙur'ani, a sauke wa mamaci Alƙur'ani da zumman Allah ya bashi, Allah ya kai ladan gare shi, Allah ya yafe zunubansa da sauransu, kamar yacce ake yi in mamaci ya mutu a sauke masa Alƙur'ani, ya ce bid'a ne. Ibn Taymiyya bai yadda da haka ba, inda ana ta kawowa ana cewa Ibn Taymiyya kansa, ana kafa musu hujja da babban malamin su Ibn Taymiyya ya yadda da alkaranta Alƙur'ani ga mamaci, wanda su kuma 'yan Izala suke cewa bid'a ne. Yanzu haka shi Lawan Triumph a ƙoƙarin sai ya kare Ibn Taymiyya ya faɗa, ya ɗauko wani littafi na Ahkamul Jana'iz na Albani, inda ya ce gashi a cikin littafin Albani, Albani ya tabbatar da cewa Ibn Taymiyya bai yadda a karanta wa mamaci Alƙur'ani ba. Ibn Taymiyya ya ce hakan bid'a ne. Insha Allahu za mu kawo, za ku ji yacce shi Lawan ya buɗe Ahkamul Jana'iz yake karantowa, yake tabbatar da cewa Ibn Taymiyya ya ce bid'a ne, bai yadda da ai haka ba, da hujjojin da ya kawo a cikin littafin na Albani. Wanda kuma yana gama, insha Allahu za ku ga kuma wata gaskiya, inda shahararren shehin malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Dr. Shatima Almiskin shi kuma ya ɗauko babban littafin Ibn Taymiyya, wato fatawarsa, inda ya buɗe Ibn Taymiyya da kansa da kansa ya karanto. Ibn Taymiyya da kansa da kansa yake faɗa cewa ya halatta a karantawa mamaci Alƙur'ani, in an yi haka ma za a samu lada, da sauran bayanai wanda insha Allahu za mu kawo. To shin wannan, to idan Lawan Triumph ya ce a karantawa mamaci Alƙur'ani ba daidai ba ne ba, Ibn Taymiyya bai yadda da haka ba, kuma ya ce a cikin littafin Ahkamul Jana'iz ne, kamar ya ce za a ga ya karanto na Albani, to shi kenan yanzu da maganar da Albani ya ce Ibn Taymiyya bai yadda da shi ba, bai yadda da haka ba, da a karanta wannan littafi, a karanta mamaci Alƙur'ani ba, da kuma maganar da shi Ibn Taymiyyan ya yi da bakinsa, gashi za a ji, wa wanne ya kamata a ɗauka? Kaga dole za a ɗau maganar da wanda ya magana da bakinsa, gashi ya faɗa. To in haka ne yanzu kaga kenan Lawan Triumph ya ja za a ƙaryata Albani kenan. Shi Albani ya ce Ibn Taymiyya bai yi ba, shi kuma Ibn Taymiyya gashi ya nuna yayi. Amma ƴan uwa, bara ku ji abin da ya faru dai yanzu, insha Allahu za a dan a tabbatar da gaskiyar magana.
Ba ni littafin Ahkamul Jana'iz. Yanzu za mu ga a rayuwar Ibn Taymiyyah, shin ya yadda ana karantawa gawa Qur'ani ko bai yadda ba? In ya yadda, to wannan abin da aka yi masa shi ya sa a yi. In kuma bai yadda ba, ba shi ya sa ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin Ahkamul Jana'iz ya kawo hukuncin karatun Alƙur'ani ga mamaci. Cikin malaman da ya kawo wanda ya ce ba su yadda ai ba, sai ya kawo Ibn Taymiyyah. Za mu karanta aji Ahkamul Jana'iz. Shafi na 191, daga nan maganar ta fara, inda Sheikh Albani a ƙarƙashin matashiya ta 122 ya ce: wa amma qira'atul Qur'ani inda ziyaratiha, amma karatun Qur'ani a wajen ziyarar makabarta.
Mimma la asla lahu fi sunna, bai da tushe a sunna. Kaga mutane suna zuwa makabarta suna karatun Qur'ani, ya ce wannan bai da asali. To sai ya kawo maganganu, ya kawo maganganu ciki, sai ce fa kadhalika hadithu Abi Huraira. To haka hadisin Abu Huraira ma yufidu karahata qira'atil Qur'ani fil maqabiri, yana nuna karatun Alqur'ani a makabarta makaruhi ne. Sai ya ce wala farqa, amma ba bambanci ko a makabarta ko a wajen makabarta, in dai dan mamaci akai ba bambanci. To a ƙarƙashin wala farqa ɗin nan ya kawo lamba. Lamba ta ɗaya sai ce wa qad istadalla jama'atun min al-ulama'i bil hadisi ala mastadalla bihi al-Bukhari wa ayyadahu al-Hafiz fi sharhi wa qad zakartu kalamahum fil mas'alati al-atiya. Yace wannan da yawa daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan hadisi kamar yadda Imam al-Bukhari ma ya kafa hujja da shi, kuma zan yi bayanin sa a nan gaba a mas'ala mai zuwa. Hafiz Ibn Hajar ma ya goyi da bayan Bukhari. Sai ya ci gaba da cewa wali zalika kana mazhabu jumhuri salafi, saboda haka ne mazhabar mafi yawan malaman magabata ka Abi Hanifa, kamar Imamu Abi Hanifa, wa Malik da Imamu Malik, wa gairuhum da wasunsu. To nan wajen wa gairuhum, cikin wa gairuhum akwai Ibn Taymiyyah, zamu zo nan ma yayi lamba. Sai ce shine karahatul qira'ati indal quburi, basu yadda da karatun Alqur'ani a gindin kaburbura ba. To anan da yace wa gairuhum, mu koma lamba, sai ce zakarahu anhum Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan magana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambace ta daga gare su fi Iqtida'i Siratil Mustaqim, cikin littafin sa mai suna Iqtida'u Siratil Mustaqim Mukhalafatan li Ashabil Jahim, a cikin shafi na 182. Sai ya ci gaba da kawo maganganun Ibn Taymiyyah, sai ya ce wa qala, kuma Ibn Taymiyyah ya ce fil ikhtiyaratil ilmiyya, cikin littafin da aka tattara ra'ayoyinsa na fiqhu, sunan littafin al-Ikhtiyaratul Ilmiyya fi Ikhtiyari Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanda yayi shi Alauddin al-Ba'ali ad-Dimashqi al-Hanbali, ya rasu hijira tana da shekara 803. Yana kawo maganganun Ibn Taymiyyah cikin abubuwan da ya tafi akai na fiqhu. Sai ya ce wal qira'atu alal mayyiti ba'da mautihi bid'atun, yi wa mamaci karatu bayan ya mutu bid'a ne, in jiwa Ibn Taymiyyah. Sai ga wasu sun masa, sai ya zama laifinsa da ransa aka yi lokacin. Wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyyah, wanda ya tabbatar da cewa wannan abin da aka yi ba da me, ba da yawunsa ba, shi kansa Ibn
Batun karanta masa Qur'ani fa, batun karanta masa Qur'ani, shi ma Ibn Taymiyyah a cikin fatawarsa yake cewa ka ji shi, yake cewa ka ji shi: idza tusaddiqa 'anil mayyit 'ala man yaqra'u al-Qur'ana aw ghayruhum yanfa'uhu dhalika bittifaqil muslimin. Wani ya zo ya karanta Qur'ani ga mamacin ku, sai kun yi masa sadaka, shi wannan mamaci, shi wannan wanda ya karanta Qur'ani, kun ba shi abin sadaka, to wannan Qur'anin nan da ya karanta zai amfani mamacin bittifaqil musulmi. Musulmai sun yi ittifaki. To kai kuma kace ba shi da kyau. Ibn Taymiyyah kuma ya ƙara cewa wa kadhalika man qara'a al-Qur'ana muhtasiban, haka kuma wanda ya karanta Qur'ani dan Allah, wa ahdahu ila al-mayyit, ya ba wa mamacinsa hadiyya, nafa'ahu dhalik, wannan ma zai amfane shi. To ka gani, to mu ba mu san waye malami a cikin ku ba har yanzu. Kuna tsammanin ku mu kuke karyatawa, amma shi kuma Ibn Taymiyyah kuke karyatawa. Kuna ganin kuma mu kuke nasabta mu zuwa biɗa, alhali kuma Ibn Taymiyyah kuke nasabta zuwa biɗa. Kuna ganin yin hakan jahilci ne, to in jahilci ne, ga mafari. Su waye suka fara wannan jahilci? To ka gani, to abin da ya kamata a yi karatu, a duba, a yi nazari, a koma ga malamai, a yi munazara, a yi mulahaza kafin a fito ana abin nan. To ka san yan Izala, abin da ya kai su ga wannan ruɗanin, abin da ya kai su ga wannan ruɗanin, wani magana ne na Ibn Taymiyyah da sun dogara da shi daga farkon su har zuwa ƙarshen su. Wannan maganan, tun da aka kafa Izala akan wannan maganar suke. Shi yasa rayuwar fahimtar su ga addini gaba ɗaya ya ginu akan wannan magana. To wannan maganar shi ya batar da in Izalan gaba ɗayan duniya. Har yanzu ba su
To alhamdulillah jama'a, kun ji yanzu dai gashi abin da ya faru.
Lawan Triumph ya buɗe littafin Ahkamul Jana'iz na Albani ya karanto, ya ce Albani ya ce Ibn Taymiyya bai yadda a karanta wa mamaci Alƙur'ani ba, haka bid'a ne, ba shi da asali a cikin musulunci. Shi kuma gashi Sheikh Dr. Shatima Al-Miskin ya buɗe fatawa ta Ibn Taymiyya, gashi ya karanto Ibn Taymiyya da kansa ya halatta a karantawa mamaci Alƙur'ani, za a samu lada kamar da yadda aka ji kwabo da kwabo. To shin shi Lawan Triumph bai je ya buɗe fatawa ya karanta ya ji kuma abin da shi Ibn Taymiyyah ya faɗa ba kafin ya zo ya buɗe Ahkamul Jana'iz ya ce gashi gashi Albani ya ce? To yanzu tsakani ga Allah, da maganar da Albani ya akan Ibn Taymiyyah da maganar da shi Ibn Taymiyyah ya akan kansa, wacce magana ce ta gaskiya? Wacce za a ɗauka? Mutum ya zo ya magana a kanka ya ce ka ce a ba haka ba ne, kai kuma ka fito da kanka ka ce haka ne, misali ka ce haka ne. To da wanda ya yi magana a kanka da kai da kanka da kai maganar wa za a ɗauka? Kaga a nan a cikin biza ɗaya, ko dai Lawan Triumph ya fito da wata magana ƙuruƙuru wacce a cikin biyu dole akwai gaskiya kuma akwai ƙarya. Ko dai a ce ko dai Albani kenan yayi wa Ibn Taymiyyah ƙarya, ko kuma a ce Ibn Taymiyyah ya yi ƙarya. To kuma nan ba za a taɓa cewa Ibn Taymiyyah ya yi ƙarya ba, don shi ya faɗa da kansa da kansa. Sai dai in wanda ya maganar a raunata maganarsa a ce shi ne a raunata maganarsa a modu ba bid'antar da ita a ce ba haka ba ce ba, shi ne ya faɗa ba daidai ba. Saboda gashi maganar Ibn Taymiyyah muka ji, mun ji maganar Ibn Taymiyyah wacce Sheikh Dr. Shatima ya karanto, mu kuma mun ji maganar kai Lawan Triumph da ka karanto ta Albani. Kaga dole a maganar wa za a ɗauka? Wanda ya magana da kansa, shi ya san kansa, dole shi za mu ɗau maganarsa. To wannan shine mu har yanzu maganar nan tana nan karantawa kenan. Ibn Taymiyyah ya yadda da a karanta mamaci Alƙur'ani, a sauke Alƙur'ani in ya mutu, saboda a nema masa gafara wajen Allah da sauransu. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Ku kasance tare da mu. Akwai wata maganar ma da ya ƙara ɗauko ta, an yi ta, ya ce Ibn Taymiyyah bai yadda da ita ba, kwatankwacin irin wannan, wanda kuma insha Allahu za a kawo yacce Ibn Taymiyyah da kansa ya yadda da haka da sauran dai abubuwa da za mu kawo, akwai su a ƙasa insha Allahu. A ci gaba da kasancewa da mu. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.